Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fita rana kashi na 61. Kwana biyu ana ta wannan drama, Wasimi ta ɗan samu sauƙi sun koma gida. Kuma shi ma ya zo har gidan momin don ya gargaɗe su akan kiran da suke damun shi da shi. Sannan ko da ya ga halin da Wasimi take ciki bai damu ba. Ran momi ya kuma ɓaci, sai ta kwashe kayanta ta bar masa gidan, ta yi tafiyar ta kogi, ta ƙyale shi a gidan shi da Wasimi. Nan ma sun yi faɗa sosai da Wasimi, inda ya faɗa mata idan har za ta zauna a matsayin matarsa, to lallai sai ta haƙura ta zauna tare da Raziya Abu. Haka ya koma gida ya barta a nan cikin kuka da firgici. Bata taɓa shiga tashin hankali kamar wannan lokacin ba. Kusan duk bayan awa ɗaya sai ciwonta ya tashi, inhaler ta dawo mata kamar jaka a hannu, ba ta rabuwa da ita. Abu kamar almara, tun da ya tafi bai dawo ba. Ita kaɗai take zama a nan gidan, kullum cikin kuka da firgici, ga tsananin kishi ya sa tana jin kamar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Ita ko Raziya ta dawo da zama gaba ɗaya a ɗakin kwanansa, sai dai ba sa wani magana ko kasancewa waje guda, saboda duk ƙarfin tsafinta bai hana shi yin sallah ba, kawai dai baya yin ta akan lokaci yadda ya saba. Tsafin nata yakan yi tasiri ne kawai idan tana son ta wulaƙanta mamansa ko kuma matarsa, kamar yadda Saib yake so ɗin. Amma kwana biyu da ta ga dukkaninsu babu wanda ya leƙo gidan, hakan ya sa ta yi nesa da shi, sai dai ya wanka ya je aiki, ya dawo ya ci abincinsa a waje, gaba ɗaya ya mance da mahaifiyarsa da matarsa Wasimi. Sai aka bar Wasimi da yawon asibiti, don kusan kullum a cikin rashin lafiya take. Sai dai har yau bata fara jin haushin mijinta ba. Gani take da abubuwan da suke faruwa ƙarya ne, wannan ba mijinta ba ne da ta sani. Tahir ba zai taɓa wulaƙanta ta ba, bare kuma mahaifiyarsa. Ta kira Profesa a waya har ta gaji ba ta samunta, da haka ta haƙura ta daina neman layinta, amma ta yi mata uzuri. Dan sosai ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba a wajenta. Hakan kuma ya bata tabbacin cewar Tahir ne rayuwar Profesa. Don kuwa tabbas ita ta fita girgiza, ta fita jin zafi, ta kuma fita borancewa. A da can tana taka tsantsan don kar Wasimi ta raba ta da shi. Sai yanzu gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abin da take tsoro ya same ta, kuma ba mamacin arziki ba, karuwa. Lalle ashe hakan ƙaddararren al'amari ne da bata taɓa tsammanin zuwansa a wannan lokacin ba. Tsantsar baƙin cikin hakan ne ya tunzura Profesa ta tafi garin su Kogi. Ita ma a ranar da ta isa ta ragwaɓe, ciwo ya rufe ta. Yayin da uwar riƙonta ke ta fama da ita kullum, suna kwance akan gadon asibiti saboda ciwon hawan jininta da ya tashi. To ita ma dai Wasimin ba rabuwa ta da inhaler ta ba, kullum tana nan a hannunta saboda yawan sarƙewar numfashi da take fama da shi. Ita kaɗai ce a gidan, ba ta da wasu ƙawaye da za ta kai kukanta wajensu, babu iyaye, babu ‘yan uwa, bare ta samu wata mafaka. Innonan da ta sani ta yi mata nisa, da ko ta neme ta a halin yanzu ba za ta ji ta nan kusa ba. Bilta kawai ta dinga tura saƙo akan tana buƙatar ganinta. Yau kusan sati guda kenan bata ga reply ɗin Bilta ba, abin duniya duk ya biya ishe ta. Baƙin ciki da damuwa sun cika zuciyarta. Gashi har yau tana jin raɗaɗin zafin soyayyar mijinta a cikin ranta, wanda komai fushinta ba za ta iya yin yaƙi da ita ba. Ranar Asabar Bilta ta shigo garin Kaduna daga Lagos. Bata ko huta a gida ba da yammaci ta iso gidan. Ta tarar da Wasimi a ɗaki lokacin ta gama kuka kenan ta shiga bayi tana amai. A lokacin cikin jikinta na watansa na uku yana bala'in gigita mata yanayi. Tana ganin Bilta ta rugo a guje ta faɗa jikinta tare da sakin wani irin kuka. Jikin Bilta ya yi sanyi duk da ta karanta matsalarta a cikin saƙonninta, amma bata yadda ba. Sai da ta ji ta yanzu tana wannan kukan mai mugun azabtarwa da saka tausayi. Sun fi minti 15 rungume da juna, tsabar ruwan jikin da Wasimi take yi ya sa idanun Bilta ya ciko da ruwan hawaye. Tausayin halin da Wasimi ta shiga ya mamaye mata zuciya. Da kyar ta ɓamɓaro ta a jikinta, ta ja ta suka yi bayi ta wanke mata baki, ta tsaftace wajen da ta yi amai, sannan suka dawo ɗakin. Bilta ta zauna a bakin gado ta jawo ta ta rungume tana ta rarrashinta akan ta daina kuka, ta gaya mata abin da ya faru. Da kyar ta iya buɗar baki ta fara ba Bilta labari tiryan tiryan. Kusan sau biyu asmanta na tashi tsabar damuwa, tana ba da labarin amma bata fasa hawaye ba. Ta ƙara shaida cewa Bilta yayana ba haka yake ba, wallahi ba haka yake ba. Na san ba zai ci amana ta ba. Sai dai ban san me yasa ya je ya aure kuma ya wulaƙanta ni da momi akan matarsa ba. Kuma ina ji a jikina zai dawo cikin hayyacinsa. Wannan ba halayya yayana ba ne. Ko da zai yi aure ba zai taɓa wulaƙanta momin shi ba. Tun da ya tafi wajenta ko kira na fa baya yi. Tun da ya tafi bai ƙara duba ni ba, bayan ya san ba ni da lafiya. Ta faɗi tana ƙara fashewa da kuka sosai. Ita kanta Bilta ta rasa abin da za ta yi, saboda abin ya bala'in ɗaure mata kai. Sai dai bata ce komai ba, Ta lallaɓi Wasimi ta yi sallah, da kyar ta sa ta ta ci abinci, ta dinga mata addu'o'i har ta yi bacci. Zama ta yi a gefenta tana tunanin maganganunta, a nan ita ma ta kwana da tausayin Wasimi. Washe gari da safe ta kira layin Profesa, da kyar ta same ta. Ganin Wasimi na bacci yasa ta je waje suka yi magana mai tsawo, tana ba ta haƙuri. Kuma ta ce da bata yanke hukuncin tafiya ta barsu a cikin wannan halin ba. Ta fara da faɗin, ki tuna fa, Wasimi yarinya ce ƙarama kuma ba ta da kowa, amma kika tafi kika ƙyale ta a cikin wannan halin. Gaskiya biki mata adalci ba. Da yake Profesa na kan dokin zuciya, sai ta ce ita babu ruwanta. Tahir ya gaya mata magana da har ta mutu ba za ta taɓa mancewa ba akan wata ‘ya mace, don haka dole ne ta cire hannunta akan dukkanin abin da ya shafe shi. In Wasimi ta ga za ta iya sai ta koma gidansa su kashe ta, amma ita ba za ta iya kallon rayuwar Tahir a haka ba. Daga Bilta uwar riƙon nata ta can faɗa suke mata, akan ta yi haƙuri ta fahimci abin, ta nema ɗanta mafita. Amma ranta ya ɓaci sosai, ba ta ma iya gane gaskiya a cikin furucin kowa. A dole suka haƙura suka ƙyale ta. Ya zama babu wani zaɓi ga Bilta face ta zauna a nan tare da Wasimi ko don ta nema mata mafita. Haka kuwa aka yi. Tana zama da ita abubuwa suka soma yin sauƙi wajen Wasimi. Kullum cikin mata nasiha take, tana nusa da ita jarabawa rayuwa da jarabawa aure, wanda kowace ‘ya mace a duniya sai ta ci karo da shi, ba zai taɓa wuce ta ba. Ta ce ta ɗauka cewa wannan ƙaddararren al'amari ne, ta yi addu'a Allah ya sa ta cinye wannan jarabawa tata. Sannan ta yi biyayya ga abin da mijinta ya ce, wata rana komai zai zama labari. Kullum suka zauna sai ta yi ta bata labarin rayuwarta, da yanda aurenta ya mutu bata da uwa bata da uba, da tsananin tsangwama da wahalar da ta sha da rayuwa. Ta kuma fuskanci ƙasƙanci. A hankali ta kwashe dukkanin sirrinta ta gaya Wasimi don ya zama darasi a gare ta. Sannan ta tirsasa ta akan ta ƙara zage dantse wajen ibada da karatun Ƙur'ani, musamman ma a duk sanda ta ji hankalinta na tashi. Kwana biyu Wasimi ta samu nutsuwa sosai tattare da Bilti, har tana ɗan daurewa ta ci abinci, sai dai duk hankalinta baya jikinta. A duk inda Tahir zai kasance, ba zai wuce yadda take jin shi a cikin zuciyarta ba. Ganin Wasimi ta da hayyacinta sosai yasa Bilti ta zame ta je gidan shi, ta same shi zaune a falo shi kaɗai yana kallo. Bayan sun gaisa ta kawo masa magana Wasimi, har ta gama bai ce mata komai ba, da yake tsafin ba a yi har da ita ba, sai bai mata rashin kunya ba. Magana ɗaya take furta mata, daga kanshi bai sake ce mata uffan ba. Ya ce ki je ki ce mata ta dawo gida, amma idan ta shirya zama da matata, in ko bata shirya ba, to ta ci gaba da rayuwarta a can, ni ba na son shegen fitina. Duna siya da Bilta ta yi masa bai san tana yi ba. Raziya ta zo ta dinga hararta don ko ruwa ba a bata a gidan ba, haka ta tashi ta fita. Bayan kwana biyu ta kai Wasimi wajen wata babban malama ta yi mata nasihohi sosai, ta ce mata ta yi haƙuri, ta zauna a ɗakinta. Ko ma yaya ne ta sani auren shi na kanta, kuma haƙƙinta ne ta kula da shi. Tunda shi aure ba don jin daɗi kawai ake yin shi ba, dole sai an fuskanci ƙalubale kala-kala. Yau za ki taka rayuwa mai daɗi ne, gobe za ki taka rayuwa mai muzantawa. Kuma dama shi aure ibada ne, kuma ibada sai an jajirce ake cin mata. Haka suka taru suka babbata ƙarfin gwiwa akan ta je ta zauna, ta yi wa mijinta addu'a, sannan kar ta bijire mishi, ta sani a cikin wannan yanayi ya fi buƙatar ta a kusa da shi. Lallai wa'azinsu ya taimaka wa Wasimi. Daga wajen suka je suka tattara kayanta, Bilta ta dawo da ita gidan mijinta suka yi sallama ta tafi. Sai dai tunda ta dawo gidan bata gane komai ba, sai Tahir ya ta kallanta amma ba zai taɓa zuwa inda take ba, bare ya mata magana. Gashi ba ta da dama zuwa nashi ɗakin, ganin a nan Raziya ta tare da shi tana zama. Waɗannan kwanaki sun zama mafi tsauri da wahala ga rayuwar Wasimi, sai ta zama kamar wata fatalwa a gare shi, sabida koman shi da Raziya yake. Tana ji za su ci abinci su yi kallo, ko da ta zo ta gaishe shi baya ma kallon ta bare ya amsa. Sai wani ɗan iskan kini bibi da Raziya ta soma yi, sai ta riƙa lallaɓa ta tana mata magana cikin sauƙin kai, tana nuna mata kamar babu komai da ya faru. Sosai kan Wasimi ya kulle akan sauyawar Raziya, sai ta zo har ɗaki ta same ta, wai tunda ta haƙura ta da su haɗa kansu su yi zaman lumana. Tun Wasimi na ƙin kula ta har ta zo ta fara sauraron ta, saboda shirin Tahir akan ta yayi yawa. Wani bin haka za ta yi ta magana ya mata shiru, sai ta yi ta kuka. Du ta ɗauka fushi yayi da ita. Gashi Allah ya zuba mata wata matsananciyar ƙaunarsa da ba za ta iya daurewa ba ta zo inda yake ba. A dan dolenta ta fara sakewa Raziya fuska, ko hakan zai sa ya sako ya zo wajenta ita ma, ko ma ya dinga amsa maganarta. Amma ina, sai da ta gasu sosai kafin ya fara kula ta. Hakan ma saboda Raziya ne ya yi mata magana, ya umarce ta akan ta dinga yin girki a gidan, saboda Raziya ta ce tana so kuma bata iya ba. Duk zafin zuciya irin na Wasimi sai ta neme shi ta rasa a wannan lokacin, saboda tana matuƙar son mijinta. Duk abin da ya umarce ta ta yi, takan daure ta yi, a ganin ta haka ne zai sa su dawo daidai.
Amma kullum abin gaba yake. In yi mata zafi sosai ne sai ta je gidan Bilta ta yi ta kuka. Haka Bilta za ta lallaɓa ta ta dawo da ita. Duk abubuwan da ke faruwa Raziya tana gaya wa Saif. Kusan komai idan za ta aikata sai ta nemi izinin shi, wani abun ma shi yake tsara mata yadda za ta yi. Wasa-wasa sai abin yake nema ya ja musu lokaci, saboda Raziya ta gaya wa Saif cewa tana shan wahala wajen kiran Tahir a madubi, sannan har yau ya ƙi ya fara shan giya. Tana kuma jin tsoron yadda matarsa ta kafe take bin shi sau da ƙafa. Ta ƙi yin fushi da shi, bare ta samu damar raba su kwata-kwata. Saif ko ya ce bai san zance ba, ko ta ƙara ƙoƙari ko ya fasa aurenta. Da haka ta dawo tana tsafi gadan-gadan ba dare ba rana, tana haɗa Tahir da mugayen alkaba'irai. Tana kuma mai da hankalinta wajen ɗaga ma Wasimi hankali, tunda ta lura ta kafe akan son mijinta. Ba ta son ta yi fushi da shi ko ta ga laifinsa akan duk abubuwan da yake mata. Sai ta fara wahal da ita, ta maida ta kamar wata 'yar cikinta. Za ta sa ta yi mata girki a duk sanda take so, idan ta ƙi kuma sai ta je ta gaya wa Tahir ya zo ya tursasa ta ta yi. Ko ta ɗebo wanki da ta yi kaɗan sai ta ce wa Wasimi ta zo ta ƙarasa ko kuma guga. Wani bin Wasimi tana yi tana kuka, ga Tahir na zuba mata masifa akan hakan, ita kuma ba ta son ta saba masa. In ta gama cutar da ita sai ta zo ɗakinta da salon makirci ta bata haƙurin ƙarya. A haka har Wasimi ta fara sabawa da halayyarsu. Tahir baya kula ta in dai ba akan maganar Raziya ba. Ita kuwa a lokacin wani irin makahon so take masa. Baya kwana da ita, amma iya maganar da suke yi akan Raziya ma hakan yana sanyaya mata zuciya, duk da ko cikin fushi da ɗaure fuska ne. Gaba ɗaya canzawar shi ta rikita mata yanayi. Lokaci guda ta rame sosai. Tana so ta ga ta jajirce wajen ibada, amma ba ta da nutsuwa. Ko sallah za ta yi har ta fara ta gama, tana cikin tunanin mijinta. Kishinsa ya cika mata zuciya, yana azabtar da gangar jikinta. Kullum ta kwanta bacci ta dinga tunani kenan. Ko ta sa zoben da ya saka mata a gaba tana ta kallo, tana tuno da alƙawarurrukan da ya mata, na cewar ba zai taɓa daina son ta ba, ko da baya tare da ita. Wani lokacin idan ta tuno da rayuwarsa ta baya, sai ta ji ƙarin ƙarfin gwiwa zama da shi a hakan. Wani bin kuma tana jin matsanancin kishi da baƙin ciki mai zurfi da yake mamayarta. Duk ta ɗauka irin soyayya da suke yi yake nuna a Raziya, ita kuma ya gama da ita kenan tunda ta ɗauki cikin shi ya ƙyale ta. Rana Asabar da safe Raziya ta fito daga ɗakinsa sanye da wandon jeans da wata tsinanniyar riga. Daidai lokacin Wasimi ta kwaso hijab ɗinta daga cikin injin wanki za ta je ta shanya su a waje. Hanyar da Wasimi ta yi ta nufa, ta same ta tana shanya a igiya. Bata ankara ba ta ji an dafo kafaɗinta, tana juya suka haɗa ido da Raziya. Daɗa ta ƙune fuska tai tana mai langabar da kai. Kallo ɗaya Wasimi ta mata ta ɗauke idanunta a kanta. Cikin dauriya ta ce, "Anti, lafiya kuwa?" Magana Raziya ta soma yi a sassarfe. Cikin nishi-nishi mai cike da kisisina ta ce, "Ina kuwa lafiya sista, wallahi cikina ne ke min ciwo tun ɗazu. Na sha magani haƙi denawa. Gashi duk na ɓata kayana, kuma ba zan iya wanki ba. Dama ganin kina wanki ne sa na fito. Allah ya sa za ki iya taimaka min, sai in je in ɗan tsaftace jikina a bayi." Wasimi ta ci gaba da shanyata ba tare da ta jiyo ba. Ciki ciki ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi anti. Amma da me zan taimaka miki? Kin gani yanzu ciki ne da ni bana ajiye pad." Wani ƙullin kaya Raziya ta zaro daga cikin bayanta a cikin wata baƙar leda ta miƙa mata, tana daɗa damƙe cikinta. Sai wani murɗe-murɗen ƙarya take. Muryarta kamar za ta ɗauke tsabar kisisina ta ce, "A'a, ba pad za ki bani ba, ga taimakon da za ki min nan. Don Allah ƙanwata ki taimaka ki wanke min, kin ji?" Wasima ta karɓi ƙullin leda ba tare da ta kula meye a ciki ba, ta ce, "Oke." Raziya ta yi murmushin mugunta tana kallonta da gefen ido. Ta ce, "Na gode ƙanwata, bari in shiga ciki in wanke jikina, idan kin wanke sai ki shanya min kawai." Wasima ta ƙara gyaɗa mata kai ta ce, "To." Ita kuma ta juya cikin salo, zuciyarta cike da farin ciki tana tafiya tana wa Wasima dariyar mugunta. Wasima na jin kishin Raziya sosai, ganin ta farasol, kyakkyawa, ga dogon suma. Ta san ma dole ne kawai ta fita matsayi a wajen shi yanzu. Sai da ta kammala shanyar ta tsaf, sannan ta taho da ƙunshin leda cikin gida, ta wuce laundry da shi. Ta kaɗa omo ya kumfa za ta jiƙa kayan. Duk a tunaninta ba zai wuce hankacin ba, ganinsa a dunƙule a 'yar ƙaramar leda. Allah Allah take ta wanke ta je ta huta don gajiyar da take ji. Kwana biyu ba ta wani cin abinci isasshe, saboda hatta mukullin sto da na kicin Tahir ya karɓa ya ba Raziya. Baƙin ciki kaɗai kan hana ta zuwa karɓa. Ta gwammace ta aiki Malam Jafar ya siyo mata abinci a waje, ko kawai ta zauna da yunwa har sai an bata mukullin. Tana buɗe leda ta ci karo da fararen pant sun yi kace-kace da jini abin ƙazanta. Bata san sanda ta yi jifa da shi ba, ta yi baya a guje ta soma kwaza amai saboda tashin zuciya. Da kyar aman ya tsagaita saboda tsaya mata da ƙazantar ta yi a ido. Ta tattara ta maida su cikin leda ta ƙulle, ta yi waje da shi ta nufi ɗakin da Raziya ta shiga.
Tana ƙwanƙwasa ƙofa kamar jiran zuwanta ake aka ce ta shigo. Tana kutso kanta gaban ta yi wani mummunan faɗuwa. Ganin Tahir zaune da guntun wando da kuma 'yar singlet. Raziya kuma ɗaure da wani ɗan iskan toyel da bai ma gama rufe fararen cinyoyinta ba. Ta wani kwanto a jikinsa ta maƙalƙale shi. Ganin Wasimi yasa ta daɗa narke mishi a jiki. Cikin salo tana wani nishi kamar da yadda Saib ya umarce ta. Wasimi ta fara jin kanta yana juyawa, kamar dauriyar ma ba za ta iya ba. Da kyar ta nutsu ta cije ta tsaya a gabansu. Amma Tahir ko ɗagowa bai yi ba balle ya san ta shigo. Gaba ɗaya idanunsa yana kan Raziya wadda ke ta murƙususu a jikinsa, don baya sanin me take aikatawa, sai dai kawai ya ta kallanta. Cike da manaƙisa ta makale murya a kasalance tana faɗin, "Sista, lafiya kuwa? Na ga kin shigo mana." Ta yi magana tana daɗa shafa ƙirjin shi cikin wani salon karuwanci. Wasimi ta yi ƙoƙarin binne idanuwanta a ƙasa, jan hawa yana ƙoƙarin fitowa waje. Ta matse muryarta da ke son yin rawa ta dawo normal. A hankali cikin haɗiye baƙin ciki ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, na dawo miki da kayanki ne don ba zan iya wankewa ba." Miƙewa zaune Raziya ta cikin gwalo idanu waje. "Haba Sista Wasimi, me yasa? Ko dan kin ga panties ne? Ke fa mace ce, kuma haƙuri fa na baki dan Allah, kin ga bana jin daɗi ne." Wuya a langaɓa ta juya ta kalli Tahir. Murya a shagwaɓe ta ce, "Baby, ka ga wai ba za ta iya wankewa ba. Dan Allah ka taya ni roƙonta, ciki na ne fa yake min ciwo." Ba tare da ya ɗago ya kalle ta bai ce, "Ki je ki wanke." Hawayen da take dannewa suka sako, murya na rawa ta ce, "Yaya, jinin al'ada ne fa a jiki. Ba zan iya wankewa ba, yana tada min zuciya." Ba ta rufe baki ba ya miƙe tsaye cike da iza ya ce, "Na ce ki je ki wanke, in ba za ki iya ba kuma ki bani in je in wanke, tunda haka kike so." Wasimi ta fashe da kuka ta fita da kayan, ta kai injin wanki ta zuba. Ta ɗauko brush ɗin wanke toilet ta daddana su a ciki, tana yi tana kuka. Ba su ko fita ba ta kwashe, ta je ta shanya su akan igiya. Daga nan ta nufi ɗakinta ta kwanta tana ta kuka. Can ta ɗauko Ƙur'ani tana karantawa, har Allah ya sa ta ɗan ji sanyi, ta ɓingire a wajen ta yi bacci. Da suka bushe ta tattaro ta kawo mata har ɗakin, lokacin Tahir baya nan. Kamar yadda ta saba, ganin Wasimi ta haɗe rai ta biyo ta har ɗaki. "Sista, don Allah ki yi haƙuri, ba sa raina ba ne. Wallahi ba don ciwon ba da kaina zan yi abina. Ba ni na ce masa ya miki tsawa ba. Kar ki damu, na masa faɗa akan hakan. Don Allah kar ki fushi da ni, kin ji? Ni da ke ‘yan uwa ne a musulunci, ko da miji bai haɗa mu ba." Wasimi ta yi ƙaramin yaƙe ba tare da ta ce mata komai ba ta tashi ta yi waje. A satin bata gama warkewa da abin da ta yi mata ba, sai ga wata ƙawarta a Shantuwai ta zo gidan weekend. Haka za su wuni suna shagalinsu da abinci, suna almubazzaranci da duk abin da yake akwai a cikin gidan. Idan za su soya kwai sai a fasa guda 20 fiye da rabin crate, a ci a bar saura a zuba a wajen wanke-wanke. Haka dankali ko kifi, kar ma madara ta ji, don kayan shayi sun ci ubansu. Sai a juya rabin gwangwani a amfani da shi, kuma ba za su iya shanyewa ba, haka za su ɗauka su kai mata sink. Zuwa yanzu ta soma gajiya da ganin abin da ake yi da dukiyar mijinta. Kuma a satin Tahir ya tafiya. Suna fita yawonsu da ƙawata ta sace mukullin sto ɗin, ta kwashe abincin ta ɓoye, ta yadda ɗan mukullin. Ai ko ranar sun sha baƙar yunwa, gashi Tahir baya nan. Ran da ko ya dawo Wasimi kawai ya tarar a gidan. Duk da baya kula ta amma wajen ta ya bar jakar kuɗinsa, ya ce ta aje mai. Da Raziya ta dawo ta je yana maganar kuɗin a waya, sai ta tura ƙawarta cikin ɗakin Wasimi lokacin ta shiga wanka. Ƙawar ta sace jakar kuɗin ta ɓoye. Haka Wasimi ta nemi jakar kuɗi ko sama ko ƙasa ta rasa. Ko da ta faɗa mishi bai ce komai ba. Rai a ɓace ya shirya ya fito kan dining, ya zauna yana jiranta da abincin safensa. Jiki a sanye ta shirya tsaf cikin green ɗin atamfa. Abincin da ta yi duka suna kicin. Ta wuce za ta je ta ɗauko ta kama Raziya da ƙawarta da jakar kuɗin a hannunsu suna gulmata. Sai da ta gama jin su tsaf sannan ta shiga. Suna ganin ta suka razana. Ba kunya ba tsoron Allah suka miƙa mata jakar. Kowace ta kama gabanta suka dawo kan dining ɗin suka zazzauna kamar babu abin da ya faru. Ran Wasimi ya ɓaci sosai don ta ji abin da Raziya ke faɗi. Na cewar ta sa ta ɗauko jakar ne don ta ƙulla mata sharri a sake ta. Don haka bayan ta kawo masa abincin, ta ba shi jakar kuɗin. Sannan ta faɗa masa yadda aka yi a gaban su Raziya suna ji. Maimakon ya ɗauki mataki, sai kawai ya ɗauki filet ɗin abincin da yake ci ya kwarara mata a jiki, ya bi ta da masifar wai ta cika ƙananan magana, tana damunsa da fitina, shi babu ruwansa da gulman mata. Ya saki tsaki ya tashi da jakar kuɗin nasa ya bar ta a wajen a tsaye. Da gudu ta juya ta bar wajen, ta wuce ɗakinta tana kuka. Su Raziya kuma suka tuntsire da dariya suka tafa. Suna nan zaune Wasimi ta fito sanye da hijabinta ta bar gidan. Wajen Bilti ta nufa, jin yau ba za ta iya daurewa ba. Har yamma ba ta dawo ba. Da kyar Bilti ta rarrashe ta ta koma gida. Don kafin ya san tana fitowa ba tare da izininsa ba, hakan ya ƙara jawo musu wani sabon rikici. Ta so ta kwana a nan amma Bilti ta ƙi.
Don sai da ta kai ta ƙofar gida ta shiga ciki sannan ta koma. Kai jama'a, amma dai wannan Raziya ta cuci Tahir. A mai da kai kai ba mutum ba, kai ga kanan dai? Lallai dai ran da Tahir ya da hankalinsa Raziya ta kaɗe. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.